Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ko da na yi maganar Jos, ban yi maganar tsarin zaman lafiyar Jos a wannan lokaci da nake magana ba. Da idan ka shigo garin Jos, za ka fita ka yi tafiya, ka ga doya ko dankali a ajiye. Mai doyar ko musulmi ne ko kirista ya shiga gona, zai ajiye kuɗin doyar ko kuɗin dankalin a gefe. Idan doyar ta ₦10 ce, zai ajiye ₦10, ₦20 ne, zai ajiye ₦20. In kana buƙata ko kana tafiya a mota ko a keke ko a babur ko a ƙasa, in ka sauka sai ka duba doyar, sai ka ga kuɗin doyar a gefe ko dankalin. In ya yi maka sai ka fidda kuɗinka sai ka sa a gefen mai doyar ko mai dankalin, ka ɗiba ka tafi. In ya dawo ya ɗauki kuɗinsa kuma ya ɗauki kuɗin da ya sai da doyar, saboda zaman lafiya. Akwai mai wa'azi na Kirista ana kiransa a ainihin Paul Gindiri. Ya rasu da daɗewa, amma ina tsammanin ko zamanin Janar Abacha ya rasu ne, don lokacin ina tare da Dogon Yaro ana magana cewa ya rasu. Mai wa'azi ne na Kirista, amma yana shiga cikin musulmi ko'ina. Akwai DB Zan, ana ce masa Ɗan Boyi Gel. Wani gari ne na in ka bar Jos, ka bar Bukuru, za ka je ƙauye ne mai kyau haka, mai ban sha'awa kamar garin Turawa. Babban Kirista ne, amma yana mu'amala da ainihin waɗanda suke musulmai. To ni shawara ta ina ganin kamar yadda na faɗi sunayen waɗansu manyan mutane na musulmi, kuma ga Kiristoci da yawa. To ku daure ku haɗa kai mana, maimakon faɗa kullum, dimokuraɗiyya tana haɗa kuna faɗa. Ku daure ku haɗa kai waje ɗaya. A yi siyasa ba mai gaba ba. Wannan ya shiga waccan, wannan ya shiga wannan, in wannan ya samu ya ja wannan, in wannan ya samu ya ja wannan. Wannan ina ganin yana da muhimmanci. Kamar Benue, alhamdulillahi, Janar Ali Gusau ya ba da gudunmawa a Benue tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Akwai Ibrahim Ahmad Baban Kowa, Allah ya ji kansa ya masa gafara, Wali Ringim, yana DPO, bai ma zama kwamishina, ina DPO. Akwai mai girma AIG Lawal Bawa, lokacin anininsu ɗaya. Akwai mai girma shi ma Gamawa, shi ma ɗan sanda ne, shi ma anininsu ɗaya. Akwai Usman Jibrin, Gurukotun Usman Jibrin, shi ma lokacin na tsammanin bai zama gurukotun ba. Akwai Abdullahi Yaldu, shi ne Paymaster na Air Force na ƙasa gaba ɗaya bayan ya bar Makurdi. Akwai mai martaba Sarkin Zuru na yanzu, Janar Sani Sami, a lokacin shi ma yana Lieutenant Colonel. Duk muna tare da su a lokacin. Ba na mantawa Sarki Aminu Ado Bayero ya yi sabis a Makurdi, ya same ni ina wa'azi, ya yi sabis a NTA. Akwai mai girma Hamza Usman Darma, Allah ga Darma, shi ma ya yi sabis bautar ƙasa a Makurdi, shi ma ya zo ya same ni ina wa'azi a Makurdi. Akwai Alhaji Bakin Salati, akwai Alhaji Angulu Ɗan Idi, akwai ainihin Hassan na Laraba, akwai ainihin Umar Gwagwada, akwai Tanko Osi, kai akwai mutane, akwai Yakubu Bila, akwai su Balambawa, akwai su Ɗanladi Ya Kamata, akwai su, suna da yawa. Waɗannan duk mun yi zamani da su, wannan shekara 50 nake gaya muku baya, 50 da wani abu. Su ma ya kamata yanzu su ƙara haɗa kansu waje ɗaya. Wancan gwamna da ya gabata, lokacin rasuwar Sheikh Mahmudu Salga rahmatullahi alaihi, na wakilci Malam Mudi Salga a Benue. Gwamnan Benue na da ya gyara masallacin Izala, ya gyara masallacin Ɗariƙa, ya gayyaci mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, ya gayyaci Sarkin Lafiya marigayi, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Mun je buɗe masallacin da aka yi gyaran masallacin Makurdi. A nan ne Allah ya yi wa Malam Mudi Salga rasuwa, muna wajen aka ce Allah ya karɓi ransa, ya rasu a Kano. To waɗannan duk da nan Abacha kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya gafarta masa, ya kai rahama cikin kabarinsa. Ya yi jihar Nasarawa, ya ɗauke Lafiya tsungum ya sa ta a tsakiya, ya musu jiha kuma ya ba su babban gari a ainihin Lafiya. To duk wannan gurare kamata ya yi mu masu wa'azi mu je mu ƙara haɗa kan waɗannan mutanen da Kiristocin Da mu musulman mu haɗa kan su yi siyasa ba ta gaba ba, su yi siyasa ta zaman lafiya, su yi siyasa ta kyautata rayuwar ƙasa da kwanciyar hankali. Janar Ali Gusau yana nan da ransa, mai martaba Sarkin Zuru yana nan da ransa, mai girma AIG Lawal Bawa yana nan da ransa, Usman Jibrin Allah ya karɓi ransa. Amma duk suna da zuri'a da kuma yaransu da suka taso. Akwai Janar Abdullahi Shalan, ina tsammanin an ce ya rasu, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Duk waɗannan mun yi zama da su, kuma an yi wa'azi tare da su na musulunci, ana ta musuluntar da mutane ba kamar yanzu ba da ake zage-zage da cin mutuncin juna.